Son ka ɗauko wannan application wanda zaka samu duka sautin da kake so na kiɗa, abu ne mai sauƙi. Zaka zo Google Play Store kamar yadda kuka ga na shiga, sai kawai kai searching ɗin application ɗin, sunansa Shazam. Kun gan shi nan, gashi nan ya fito. Kuna ganin sa, sunansa gashi nan ya fito dara-dara, Shazam, kun gan shi. So za mu rubuta, za mu ajiye muku a link na description da kuma gurin comment na link ɗin application ɗin yadda za ka iya downloading ɗinsa. Mun riga mun yi downloading ɗinsa. Gashi nan za ku ga mutanen da suka shirya akan sa har mutum miliyan 3 ne, kuma sama da mutum miliyan 100 ne suka ɗauko application ɗin. So za mu ajiye muku shi a gurin description da gurin comment. Na gode. Assalamu alaikum rahmatullahi yan barka da zuwa Usman Fasaha TV. An bidiyon yau insha Allah za mu nuna muku application wanda yake da matuƙar amfani ga duk masu sauraron sauti na kiɗa wanda ya shafi Turanci, Larabci da sauran abubuwa dai kamar haka. Wannan application babban amfanin shi shine baka buƙatar ka je kai nemi wani guri ko kuma ka hau intanet kai ta wahalar searching ɗin waƙa idan kana so ka saurara, ko kuma misali ka ji ta a wani guri amma baka da cikakkiyar waƙas. Misali waƙa zai kasance wadda kake da ita a waya bata fita minti 1 ba, kai kuma kana son ka samu cikakken waƙar, ko kuma misali zai iya yiwuwa a waƙar kana son waƙa ne ta wani wanda kake jin daɗin waƙarsa amma baka san sunansa ba, don haka baka san yadda za a kawo intanet ka iya masu nemo waƙoƙin nasa ba, domin maybe kana da waƙarsa guda ɗaya ne mawaƙin, amma kana son ka samu waƙoƙinsa da yawa a wayarka. So wannan application gashi nan za ku gan shi yanzu na kewaye shi, sunansa Shazam. Yana da matuƙar amfani domin bari za mu nuna muku yadda za ku iya amfani da application ɗin. So yan uwa, ina roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka, ina roƙon da ka danna min subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa, sannan ka share ɗin bidiyon nan zuwa ga abokanka na Facebook, Instagram, Twitter da duk social media da kake. Na gode. Bari mu shiga application ɗin. Yanzu kun gan mu ga ma application ɗin. Application ɗin ya tarar da abubuwa da dama. Misali, zaka in kana da email ko ka latsa nan gurin da aka sa login, zaka iya rijista da email, zaka iya rijista da nan Facebook ko da email ɗinka. Kana yin rijista shikenan, zaka iya amfani da duka waƙoƙin da kai downloading ta hanyar intanet a cikin wannan application. Zaka iya sauraron su a cikin ko da wayarka dai ko kuma a kwamfutar ka, ko kuma ma misali in kana da wayoyi biyu ko uku, duk in ka yi rijista da email guda ɗaya, duk za ka iya jin waƙoƙin a wayoyi daban-daban. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, misali idan ka yi downloading nan gurin da kuke gani an empty, duk nan gurin zai kasance, misali zai kasance duka waƙoƙi ne a ciki wanda ka yi downloading wanda za ka saurara. So sai kuma abu na gaba shine, misali idan kana son ka ji waƙa ko ka samu waƙa, mu a nan yanzu a wayata ta kusa da ni babu wani kiɗa na waƙa da nake da shi. So amma ga wani guri nan kuna gani, gashi nan na kewaye shi. Idan misali kana da waƙa ta wani mawaƙi da kake so ka nemo shi ko kuma ka nemo waƙoƙinsa, kawai abin da za ka yi, inda na kewaye ɗin nan daidai nan gurin da kuke gani, nan za ka ɗan latsa. Bari mu latsa ku gani. In kuka gani yanzu yadda nake magana, za ku ga abin yana harbawa, yana tafiya da yanayin sound ɗin da nake magana, kuna gani? To idan waƙa ka sa mas yawwa, idan ka sa sautin waƙa yadda kuka ga yana harba nan, kawai zai fito muku da sunan mawaƙin da sound ɗin kiɗan da waƙoƙinsa gaba kiɗa. Ni da yake magana nake yi, kuna gani yanzu ya samu no result na waƙa, ya samu kuma try again. Hakan yana nufin kun ga ni ban samu waƙa ba, don haka bai fito min da waƙa ba ko kuma wani mawaƙi ba. So hanya mafi sauƙi kenan da zaka bi. Hanya mafi sauƙi kenan da zaka bi ka binciko duk wani mawaƙi da kake nema wanda ka rasa shi.
Ko kuma waƙar da kake so ka samu ko waƙoƙin da kake nema, da ka sa kana latsawa, kana latsa nan gurin, kawai zai fito ma da waƙas. Kun ga wannan abin yana da matuƙar daɗi. In kuma ba haka ba ma, misali a cikin wannan application mataki na uku kuma ga waƙoƙi nan da dama. Idan kawai kana son ka ji waƙoƙi ne, yadda kuke gani ga su nan da dama, kala-kala, daban-daban. Za ka iya bi ka shiga ka latsa duk waƙar da kake so ka saurara. Mafi yawa ga su nan za ku ga da na Turanci ne mafi yawa. Za kuma ka iya samun ma wasu waƙoƙin ko irin na Larabci ne idan ka kara da sauransu dai. So ina fatan wannan bidiyo ta burge ku. Ina roƙon idan ta burge ku kar ku manta da mana subscribe da latsa ƙararrawar sanarwa. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.